Wani sahabi daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tashi daga wurin matarsa sai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji yana kuka, yana zubar da kuka, yana ta kuka, yana zubar da hawaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Sauban. Ya Sauban, ma yubkik? Me yasa ka kuka ya kai Sauban? Sauban yana ta kuka, yana ta kuka. Mahaifinka ne ya mutu? A'a. Kazanka ne? A'a. Kaza ne? A'a. Kaza ne. To idan ma yubkika ya Sauban, me ya sanya ka kuka ya Sauban? Sauban yake cewa wallahi na tuna rayuwa da abin da ke bayan rayuwa, rayuwa da mutuwa kenan. Ya ce ya Rasulallah, wallahi a nan duniya ba na jin daɗi, nakan ji na shiga cikin wata damuwa da wata ƙunci har sai na zo na ganka, na zo na kalle ka, sannan zuciyata take komawa in ji daɗi ya Rasulallah. Kawai ina zaune yau ya Rasulallah, sai na tuna akwai wata rana, ranar gobe alƙiyama, da Allah zai ɗaga darajarka, Allah zai nuna ma duniya matsayinka. A wannan ranar Allah maɗaukakin sarki zai kai ka aljanna maɗaukakiya. Ya Rasulallah, ko da na shiga aljanna ya Rasulallah, ban isa in kai wannan matsayin da kake wurin ba, ban isa in je kusa da kai ba ya Rasulallah. Tunanin cewa akwai ranar da zan so in ganka ba zan ganka ba ya Rasulallah, wannan ya sa ni na fashe da kuka ya Rasulallah. Allahu akbar. Ku duba fa, Thauban ya zo a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallah a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi rayuwa tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yake kuka saboda tunanin akwai wata rana da za ta iya zuwa ya kasa ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake wannan kuka saboda akwai wannan ranar. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, yana shiru sai ga wahayi daga sama, daga Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sai ga aya Allah maɗaukakin sarki yana cewa tabbas wa man yuti illaha wa rasula, dukkan wanda yayi ma Allah maɗaukakin sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, fa ulaika ma'al ladhina an'ama Allah, to haƙiƙa yana cikin waɗanda Allah ya yi musu ni'ima, minan nabiyyin, na daga annabawa, was siddiqin, da siddiqai, was shuhada'i was salihin, da shahidai da kuma ainihin nagartattun bayi, wa hasuna ulaika rafiqa, ma dalla da wannan ainihin tawaga ɗin. To kun ga wannan yake nuna mene? Yake nuna cewa haƙiƙa Sauban yana tare da wanda yake so. Ma'ana wannan ƙaunar da yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gobe alƙiyama yana tare, tunda Allah ya ce fa ulaika ma'an nabiyyin, in dai zai yi biyayya ga Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai kai shi wurin su. Allahu akbar. Shi yasa Anas yake cewa wallahi ma sa'idna bi ayatin sa'adatna bi hadhihi al-aya. Yace wallahi tunda ayoyi suke sauka babu ayar da muka ji daɗi ta ɗaukaka mu ta faranta mana rai kamar wannan ayar, domin an nuna mana wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to yana tare da shi. Allahu akbar. Wannan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yake kuka. Ashe da ni da kai ba mu yafi cancanta mai kuka akan rashin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ya Rasulullah, wallahi wallahi muna kwaɗayin mu ganka ko da za mu rasa komi a rayuwa. Allah ka ni'imta mu da ainihin jin daɗin haɗuwa da manzon tsira sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.